نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا.
آمين.
وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin 17 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 17 ga watan uku shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a wanda ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, wanda jiya mun tsaya ne aya ta 117, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi ne aya ta 118. Faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
In tamsaskum.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Ajiya mun je cewa Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, a cikinsu akwai mutanen kirki. Abinda ake so da mai imani, idan Allah ya faɗa abu sai ka yadda ka karɓa haka yake. Ana ganewa?
Idan an yabi wani da kai baka so a yabe shi, idan Allah ne ya yabe shi ka karɓa haka, to na ƙwarai ne. Idan kuma aka soki wanda kai baka so a soke shi, ka karɓa haka domin Allah ne ya so ya soke shi. Muna ganewa? A jiya an ware wasu mutane. Allah ta'ala ya bayani munin hali da rashin kyauta na Ahlul kitabi. Sai ce amma laisu sawa'a. Allah ya ce ba ɗaya suke ba. Akwai mutanen kirki a cikin Yahudu, akwai mutanen kirki a cikin Nasara, Ahlul kitabi. Waɗannan Kirista da muke zama da su, wani idan kai mu'amala da shi sai ka ce ma'adalla da shi, za ka same shi mutumin kirki mai halin ƙwarai, yana da magana ɗaya. Kirista ne, ko ba haka ba? Kirista ne ba musulmi ba, yana da magana ɗaya, yana kwatanta gaskiya wurin mu'amala, yana baka haƙƙinka, yana mutunta ka, a zahiri baya gwada maka ƙiyayya. Idan ka samu Kirista haka, shine wanda Allah yake faɗi a nan. Allah ya ce dukkansu ba halinsu ɗaya ba ne, akwai na ƙwarai a cikinsu waɗanda suna yadda da dokokin da suka zo a littafinsu. Akwai Kirista mai riƙo da addini, yanda baka cin haram, akwai Kirista da baya cin haram. Muna ganewa? Akwai Kirista da baya shan giya, akwai Kirista da baya zinace-zinace, akwai Kirista da baya ha'inci, akwai Kirista mutumin kirki. Muna gane wannan? Allah ce laisu sawa'a, ba ɗaya suke ba, akwai na ƙwarai. To bayan Allah ya gaya mana cewa na ƙwaran ga yadda suke, sun yadda da abin da Allah ya ba annabin su, sannan sun yadda da abin da Allah ya ba annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
To sai kuma Allah ya ja mana kunne akan wani abin da ya kamata mu rayu a kansa. Idan mutane guda 100 ne aka ce 90 ko 95 ba na ƙwarai ba ne, to ya kamata mutum ya yi taka tsantsan a lokacin mu'amalar su. Muna gane wannan? An zo wurin ne ai. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Yanzu Allah yana kiranka, in dai kana da imani sai ka saurara, da kai ake. Ya ku musulmi, ya ku ba su imani. Allah ta'ala ce la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Kada ku riki abokan sirri, abokan sirri daga wasunku. Kada ku riki wasunku a matsayin abokan sirri. Mun gane magana? Kada ku riki waɗanda ba ku ba a matsayin abokan sirri. Me yasa? Allah ya ce la ya'alunakum khabalan. Idan suka san sirrin naku, Allah ya ce ba su raga muku barna, da su za a haɗa baki a kashe ku, da su za a haɗa baki a karya ku, da su za a haɗa baki a talauta ku, da su za a haɗa baki a cutar da ku. Saboda la ya'alunakum khabalan, ba sa takaita, ba sa raga muku barna. Waddu ma anittum, kullum burinsu abin da zai tada hankalinku. Waddu ma anittum, burinsu ɗai abin da zai tada hankalinku. Qad badatil baghda'u min afwahihim, haƙiƙa yana sauraren abin da waɗanda ba musulmi ba suke faɗi a kanmu. Da wani abu zai faru da musulmi, a yi postin ɗin musulmi, wani abu ya same shi, za ka ga miyagun comment, miyagun maganganu. Idan kana da hawan jini sai hawan jininka ya tashi. Sai ka ce wai musulmin Najeriya mai muka yi wa Kirista? Eh? Jiya fa nake haɗuwa da wannan clip na wani shaidani, shi ma Kirista ne ɗan jamhuriyar Nijar. Kirista ne ɗan Nijar, amma yana jin Hausa kamar yadda muke ji. To ya tsaya tsayin daka a matsayinsa na Kirista sai ya haɗa yaƙi a Najeriya. Yana nan yana yin kilif yana aikowa. Abin da yake faɗa a jiya cewa jihar Kano akwai yawan Kiristoci, babu jihar da ake takura wa Kirista ana musguna mai ana cin mutuncinsa kamar jihar Kano. Don Allah ba ƙarya yi ba? Wannan magana tashi ba ƙarya ba ce? Ƙarya ce. Ko dai bai san Kano ba, bai san Najeriya ba, ko kuma aiko shi aka yi ya haɗa faɗa.
Yana faɗa wa duniya cewa babu jihar da Kirista ke shan wahala, ana musguna masa, ana cin mutuncinsa kamar jihar Kano. Kai da kaga yadda yake magana, ka san akwai mummunar ƙiyayya tsakaninsa da musulmi. Yana daga cikin jihohin da Kirista suke watayawa jihar Kano. Kai kowace jiha ba a arewa, amma jihar Kano tana daga cikin jihohin da Kirista ke jin daɗi. Kiristan arewa da Kiristan kudu. Mu za mu tabbatar maka da wannan. Ka duba yadda aka ware girman Sabon Gari, suwa ke zama a Sabon Gari? Mafi yawa Inyamurai ne, sun tara arziki, sun yi manyan gidaje. Ina son ka nuna min gida 20 a Enugu ko a Anambra a ƙasashen Inyamurai na mutanen arewa, babu. Amma su fa sun gina manya-manyan gidaje, sun gina manya-manyan hotel, babu abin da ba sa yi da cocinansu da wurin sana'arsu da gidajensu. Wanda ya ce ana takura wa Kirista a jihar Kano, wallahi ƙarya yake. Wannan arne daga ainihin ƙasar jamhuriyar Nijar, muna kira ga hukumomin Nijar su sa ido akan wannan arnan, kada ya haɗa al'umma fitina. Kuma muna kira ga jami'an tsaro na ƙasa da ƙasa su sa ido akan wannan arne da yake magana daga jamhuriyar Nijar. Yana wa musulmin Najeriya ƙarya, musamman musulmin jihar Kano, cewa ana ƙuntatawa Kirista, ba gaskiya ba ne. Ka duba yadda Kirista suka yi kaka gida a Zaria, ka je Wusasa ka gani. Wa yake taɓa su? Wa ma ya damu da su? Harkar su daban, tamu daban. Mafi yawan Kiristoci tsakaninmu da su babu wani abu sai zumunci. Kamar yadda muke azumin nan, akwai Kirista da dama da suke taya mu murna akan wannan azumi ko da ba sa yi. Da yawa suna haɗuwa da ni Kirista, mu gaisa da su, su ce how fasting. Jama'a muna gane wannan? Su gaida ka, su nuna jin daɗinsu akan ibadarka. Idan sallah ta yi, da yawa daga cikin Kiristoci suna zuwa gidajenmu a ci abinci tare, a yi wasu abubuwa. Jama'a muna gane wannan? Mu tsakaninmu da Kirista zaune muke lafiya. Illa abin da muke faɗa kullum shine, duk wanda ya fito ya taɓa addininmu, ko ya taɓa manzanmu, ko ya taɓa littafinmu, ko ya taɓa Allahnmu abin bautanmu, ba za mu ƙyale shi ba.
Sallallahu.
Wannan shine kawai. Don haka mu a addininmu, da yau za ka ci mutuncin Annabi Isa, za ka kafurta.
Ƙwarai.
La nufarriqu baina ahadin min rusulihi.
Ƙwarai.
Duk annabawa a gurinmu duk ɗaya suke. Idan mun fifita wani annabi, mun fifita shi ne domin Allah ya ce yana da fifiko akan wani, kamar yadda Allah ya fifita ulul azmi minar rusul. Amma idan ba haka ba, mu manzanni suna daraja ɗaya. Muna girmama waɗanda su suke bin Annabi Isa a matsayin abin da suka fahimta. Akwai girmamawa tsakaninmu. Abin da suke kai ba mu yarda da shi ba, abin da muke a kai ba su yarda da shi ba. Amma zaman ƙasa ɗaya mai ya haɗa mu gaba zaune a ƙasa ɗaya. Wani ya ƙetaro daga Nijar, daga ƙasar Nijar, yana cewa ana cin mutuncin Kirista a Kano. Wannan ƙarya ce kuma ƙoƙarin haɗa husuma ne. Idan kuma ya isa, muna ƙalubalantarsa shi wannan Kirista daga Nijar mai cewa wai ana cin mutuncin Kiristoci a jihar Kano. Muna so ya gaya mana inda aka ci mutuncin Kirista a Kano. Ya gaya mana wurin. Ko ina a jihar Kano ai sananne ne. Ya faɗi wurin, ya faɗi ƙaramar hukuma, ya faɗi unguwar, in Allah ya yarda mu za mu bincika. Idan kuma ya san waɗanda suka ci zarafin Kirista a jihar Kano, ya nuna mana wurin. Bai yiwuwa ana zaune lafiya, al'umma tana zaune lafiya, kowa yana neman arzikinsa a wurin Allah, a samu wani ya ƙetaro ta hanyar social media, ya ƙetaro ta jihar Kano, abin nan ta jamhuriyar Nijar, yana so ya haɗa fitina a jihar Kano. Ya kamata jami'an tsaro na farin kaya na DSS su sa ido, ya kamata DSS su sa ido akan wannan Kirista da yake magana daga Nijar. Jami'an tsaro na ƙasa da ƙasa na Interpol su sa ido akan wannan yaro, wannan matashi.
Ba mutumin arziki ba ne, kuma baya son mu da alkhairi. Tsakaninmu da jamhuriyar Nijar mun wuce zumunci, ‘yan uwantaka muke tsakaninmu da jamhuriyar Nijar. Don haka mahukunta a Nijar, jami'an tsaro na Nijar, to muna kawo muku ƙarar wannan yaro maƙaryaci mai cewa ana cin mutuncin Kirista a nan Kano. Ƙarya yake yi, kuma yana nema ya haɗa husuma ne, kuma mu ba za mu yarda da wannan ba, musamman mun san ƙarya ake yi. Duk wanda ya ci mutuncin wani Kirista, in dai idonmu ya gani, kunnenmu ya ji, wallahi sai inda ƙarfinmu ya ƙare, saboda addinin mu abu ɗaya ne, lakum dinukum waliya din. Wannan shi ne abin da muka sani. Allah ya gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ya ce la ya'alunakum khabalan, in suka samu dama Allah ce ba su raga muku banna. Wa duma anittum, fatan su abin da za ku shiga damuwa. Sai Allah ya ce qad badatil baghda'u min afwahihim, tuni iyayya ta bayyana daga bakunan su, yadda suke maganganu, yadda suke furta kalamai na ƙiyayya da ƙin ku da rashin son ku. Allah ta'ala sai ya ce wa duma ma anittum qad badatil baghda'u min afwahihim, sai ce wa ma tukhfi suduruhum akbar. Duk wata ƙiyayya da za su gwada maku, to fa abin da suka ɓoye a zuciya ya fi abin da suka bayyana. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ai kaga an gama. Mutum ya fito ya maka duk wani cin mutuncin da zai iya, sai Allah ya ce maka baya son ka. Wannan cin mutuncin da ka gani na zuciya ya fi wanda ya bayyana maka. Ya kamata ka yi me? Ka shiga hankalinka. Sai Allah ta'ala ya sake cewa qad bayyana lakumul ayat. Allah ya ce mun bayyana muku ayoyi daki daki, dalla dalla, duk abin da ya kamata ku sani Allah ya ce mun bayyana muku. In kuntum taqilun, in kun kasance kuna hankalta. In dai kuna da hankali to za ku hankalta. Sai Allah ta'ala bai bar maganan nan ba, sai ce ha antum ula'i, ku dai ku nan. Allah ya ce tuhibbunahum, ku kuna son su. Ka ji adalcin Ubangiji. Allah ya ce ku kuna son su, wala yuhibbunakum, amma su ba sa ƙaunar ku. Idan Allah ya ce ba su son mu, waye isa ya zo mana wata falsafa? Eh? Shi sa kaga mu barbara addinai da ake yi mu bai yarda da shi ba. Wani interfaith forum ba ruwanmu da shi. Ba barbara addini tsakaninmu da wanda ba addininmu ɗaya ba. Mu abin da ke tsakaninmu lakum dinukum waliya din. Idan siyasa ta zo, su zo mu haɗu a buga siyasa. Idan kasuwanci ya zo, su zo mu haɗu a buga kasuwanci. Jama'a muna ganewa? Duk abin da ya shiga tsakaninmu, su zo a buga tsakaninmu. Amma magana cewa yarda da aminci, Allah ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum. Allah ya ce ku ɗin nan, ku dai ɗin nan kuna son su. Allah ya ce wala yuhibbunakum, amma ba su ƙaunarku, ba sa son ku. Me yasa kuke son su ba sa son ku? Sai Allah ta'ala ya ce wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Ku kun yi imani da littafi gaba ɗaya, kun yadda da alqur'ani, kun yadda da Bible. Muna ganewa? Kun yadda da alqur'ani, kun yadda da littattafansu na attaura da injila da zabura gaba ɗaya. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, kun yadda da dukkan littafai, kun ba da gaskiya. Wa idza laqukum qalu amanna. Idan kun haɗu da su munafukai kenan, su kuma abokan waɗancan, sai su ce muku ai mun yi imani, a mu ai mun yadda da Allah, mu wa musulmai ne. Wa idza kalau, idan suka ba da baya suka bar wurin, addu alaikumul anamila min alghaiz, sai su ciza muku yatsa. Ana ganewa? Sai su ciji yatsa. Wanda yake kallon ka yana cizon yatsa, in ya samu dama zai raga ma?
Na'am.
Ana ganewa? Addu alaikumul anamila min alghaiz, saboda kiyayya. Sai Allah ya ce mi qul mutu bi ghaizikum.
Qul mutu ghaizikum.
Allah ya ce ku mutu da bakin cikin ku, haka za ku kare cikin bakin ciki.
Ƙwarai.
Eh, inna Allah alimun bi dhati sudur. Allah sane yake da abin da ke cikin zukata. In banda kasancewar Allah yana sane da abin da ke cikin zukata, wannan karatun ya za a mu san shi?
Abu.
Yanzu ba abin da ke zuciya Allah ke gaya mana ba? Idan ba Allah ba, wa zai gaya mana wannan?
Malam, ka duba ayoyi daki-daki, ka karanta waɗannan ayoyi kuma ka kalli reality. Idan aka yi kasuwa a Anambra ko a Enugu, me sunan jihohinsu? Imo da ire-irensu, babu wata kasuwa a ƙasarsu da za ka samu musulmi ɗan arewa ba ko ba musulmi ba ko kirista ne yana da shago guda ɗaya. Kwanan baya mun ba da wannan aikin, muka ce duk inda ka san mutanenmu na da shop guda ɗaya, a nuna mana wurin. Duk a Imo, duk a Anambra, duk a Enugu, a South East babu inda mutanenmu suke da shago guda ɗaya, babu shi. Ba a saida wa mutanenmu fili su gida, ba a yi. Muna faɗan waƙi'i ne, reality ne na ƙasar. Can ba Najeriya ba ne? Ko ɗazu ina ganin wasu 'yan tirela an tare su, an hana su shiga ɗaya daga cikin jihohin Inyamuran nan. An tare su sun yi layi, ga tsananin zafin rana ga azumi. Ɗazun nan ina kallo a kafafen sadarwa. Suna koke, suna kira ga manyan arewa su sa baki. Yaushe za ku zo ku shige yankin mu lafiya lau ba tsangwama, amma mu mu je yankin ku kuma ba ma zama lafiya? Kuma abin da muka kawo wake ne, shanu ne, ko ba haka ba, tumatur ne, abinci aka kawo, amma ku tattara mutane domin sai an ci mutunci, sai an nuna musu can ba arewa bace, kai ka ce ba Najeriya ba ne. Idan ka zo nan arewa, tun nan Abuja, ka je Wuse Market, wa ya fi yawan shaguna? Inyamurai, wanda ba musulmi ba. Wannan shine hakika. Ka je Utako, ka je kasuwar Daidai building material, ko ina ka shiga, duk inda ka san akwai plaza a garin nan sun yi dominating ɗinta. Wannan magana da nake faɗa haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kowa ya san wannan magana haka ne. Me yasa su ba su ba mu wannan dama?
Asa samu.
Kwanan baya ana yin wannan analysis. Analysis ake yi na abin da ke faruwa. Aka ce Ibo sun kai 40% a arewa, wanda suke arewa. Yarbawa sun kai 25%. Aka ce Hausawa ko Hausa Fulani a ƙasar Yarbawa sun kai 30%. Kenan muna zama ƙasar Yarbawa, suna zama ƙasarmu. Sai aka ce Yarbawa a ƙasar Ibo sun kai 3%. Hausawa a ƙasar Ibo sun kai 4%. A ringizo ne ba su kai ba. Ana gane ba? Ka gaya min ya za ka haɗa 40% da 4%? Ba daɗin zama, ba a ba mutanenmu wuri su yi wurin ibada, a takure suke, a ƙuntace suke. Zamantakewar tare ba haka ya bayar ba, ba haka ya kamata ba. Har ma mutanenmu sun fi jin daɗin zama a South South, wuraren irin su Delta, Bayelsa da ire, sun fi jin daɗin zama a nan akan zama a yankunan Inyamurai. Jama'a, muna ganewa? Muna jin daɗi, alhamdulillah, ana samu daga cikinsu. Akwai wani wanda yana bin shafinsa, Inyamuri ne, yana fitowa yana cewa mu ne problem na ƙasar nan, kuma zan ba ku bayani yadda za ku gane. Mu ne a gidan kowa mun kafa arziki, ya buɗe gidansa, mun shiga mun gina gidan, da mu ake gina gidan, amma mu mun hana kowa zuwa, shi yasa yankin mu ci gaba. Ya mu ya mu ba mu san juna, haka yake faɗa wa ƴan uwansa Inyamurai. Haka kenan akwai masu adalci kamar yadda Allah ya faɗa.
Gaskiya.
Laisu sawa'akin. Jama'a, muna ganewa? Amma da yawan su ba su da kirki. To kaji, don haka kada wani ya zo yana zare ma ido wai a raba ƙasa. Da wani ya ce ma a raba Najeriya, ka ce ma dalla, Allah ya maka albarka, dan Allah yaushe za a raba? An lura? Duk wanda ya ce ma a raba Najeriya, ko cewa ya a raba gida gida, ba jiha jiha ba, gida gida, ka ce don girman Allah a raba. To dama mai amfani mai kake man? In an raba sai mai? Duk inda Allah ta'ala ya halicci bawa sai ya rayu. Wa ma min dabbatin fil ardi
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها.
Wa ya'lamu mustaqarraha.
ويعلم مستقرها ومستودعها.
Sai ce
كل في كتاب مبين.
Allah ta'ala ce wa ma bin dabbatin fil ardi, babu wata rai a bayan ƙasa, illa ala Allah rizquha, face abincinta yana wurin wa? Yana wurin Allah. Allah ya san inda take matabbatarta. Allah ya san inda ya aje wannan dabban. Kana gina rijiya, ka je gaba 10 ko gaba 20, sai ka tadda wani ƙwaro ka tono shi. Allah ya san da shi, Allah ya yi shi, kuma shi ke ba shi abinci.
Kare.
Bare kai da kake nan waje, wani ya riƙa ma barazana, wai kai parasite ne, baka ba da wata gudunmuwa a ƙasa. Shi ka rasa uwar da yake badawa. Wai baka ba da wata gudunmuwa a ƙasa, mutum ya dame ka wai a raba ƙasa. Ni ina mamakin mutanenmu, ya kamata a ɓangaren mu nan a samu 'yan a raba ƙasa, 'yan awari. Kuma ku tashi ku ce a raba. Amma idan ku kuna cewa kada a raba, kada a raba, sai a ɗauka kamar wani abu ake baku. Amma idan kun ce a raba ɗin, duk inda suka ce za su ɗauka, za su tafi da jihar Kogi, in 'yan Kogi sun yadda su tafi da su, ba shi kenan ba? Za su tafi da Abuja, in a Abuja sun yadda a tafi da su. Kai, idan za a raba ƙasar nan ɗaki ɗaki ne na maraba, kowa ɗakin shi shine ƙasar shi. Ah, to wai haɗuwa ai alheri ce, ka amfana da ni in amfana da kai.
Ƙwarai.
Haka ne ko ba haka ba? Idan mutum ya ce kai ba ka da amfani, ba ka da mutunci, ba ka da daraja, to zama da shi bai da wani fa'ida. Ko ba haka ba? Bai da wani fa'ida. Ya kamata a ce zaman ƙasa ɗaya akwai girmama juna. Kuna girmama mu, muna girmama ku. Kuna ganin darajar mu, muna ganin darajar ku. Amma bai yiwuwa kuna mana kallon mu ba mu ba da wayau, ba mu da hankali. Na daɗe ina ƙalubalantar kai shanu kudu. Ba buƙata kai shanu kudu, ba buƙata kai tumatur kudu. Ku zo jihar Naija a ba ku fili babba, ku kafa kasuwa, duk mai so ya sai kayan ku ya zo nan ya saya. Ba sai kun je ba, kuma wallahi dole ya zo ya siya. Ba ya da inda zai siye su sai ya zo.
Ƙwarai.
Bai da inda zai siya sai ya zo. Amma ina, babu wani yanki na ƙasar nan face yana amfana da arewacin Najeriya. Wallahi jama'a, babu shi. A kai musu dankalin Turawa, wannan Irish da kake gani, a kai musu dankali ordinary, a kai musu wake, a kai musu gero, a kai musu masara, a kai musu tumatur, a kai musu tarugu, a kai musu kayan miya, a kai musu albasa, kuma su kashe wanda suka kawo, su ƙona motar. Kuma ba a komi ko? Sai a ba mu haƙuri. Wata ran ba za mu haƙura ba. Wannan shine gaskiyar batu. Shi yasa kullum muke kira duk wanda ya saba a ƙasa a saba mashi. Generation yana canjawa. Iyayenmu haƙurinsu, wallahi mu ba mu kai haƙurinsu. Mu kuma yanzu ƴaƴanmu ba su kai haƙurinmu ba. Ana gane wannan ko? Wallahi ƴaƴanmu ba su kai haƙurinmu ba. Abinda muka shanye ba su shanye shi. Wuta tun tana murhu ake me?
Kashe ta.
Ake kashe ta. In ta fito matsala ake samu. Ana zaune lafiya, kowa yana neman arziki. Ka zo Kano ka yi kuɗi, ka je Katsina ka yi kuɗi. Inyamurai fa na gani a Jidda, Jidda ta Saudi Arabia. Sun kafa gari da cocinsu da komi. Ba ne tsangwamarsu, suna kasuwancinsu, hankalinsu kwance, kuma ba su sallah, kuma ba wanda ya ce su yi sallah. Ga cocinansu, ga abubuwansu suna yi, wasunsu ma har larabci suke ji. Shi yasa za ka je wajen neman visa ko neman kaza, ka gansu zaune. Yanzu Dubai, wa ke ɓata a Najeriya suna a Dubai? Ba inyamurai ba ne? Kuna zagin musulunci, kuna cin arzikin musulunci. Mu duk wanda ya ce kule, za mu ce masa me? Yawwa, mu zamanin nan, 'yan zamanin nan ne. Yawwa, Allah ka gyara zuciyarmu. In dai muna karanta Qur'ani yana haska mana, muna bibiyan current abin da ke tafiya, to duk abin da reality ya nuna, abin da nasi ya nuna, mu akan shi muke. Ba mu tsangwama kowa, kuma ba ma bakin ciki da kowa. Tun suna zuwa suna sayan wake a arewa, a nan jihar Niger, Inyamuri zai zo ya sayi wake buhu buhu, tirela tirela ya tafi. Wai yanzu Inyamuri ne yake zuwa arewa ya sayi gona, sai ya sayi hekta 50.
Hekta 30 ya baza noman wake, ya yi noman waken, ya yi ‘yan gari su mai leburanci, ya tattara waken sai tafi garinsu. Kai ka isa ka je garinsu ka yi? Ka je ka tambayi ‘yan boko, injiniya, a ba injiniya aiki a ƙasar Inyamurai cewa je ka gina gida ko kamfani, kana zuwa kayan ma ba za ka sauke ba, za ka ga wasu ƙattan banza ‘yan iskan gari su zo su ce sai ka ba su kuɗi. Haka ake a ƙasashen Inyamurai. Idan ka kai ƙarar su wurin iyayen, sai su ce ka ba su mana, ba garin su ka zo ba, ka ba su. Iyayensu ba, ka san mutanen banza, 'ya'yan mutanen banza ne. Sai su ce ka ba su mana. Idan ka gama ma ka zo fada ana neman ka, sai a ce to tunda ka ba da na youth, yanzu ka ba da na elders, sannan ka ba da na chief, sannan ka ba da na palace, ka ba da, sai an raba abin da ka samu uku an karɓe biyu. Sannan kayan da ka aje ana sata, kayan da ka aje ana sata. Ba haka suke ba? Ka je garin su ka gani. Amma mu a arewa ba haka ba ne. Idan za a baka ginin gida hawa 100, abin da muke so kawai mu a arewa shine in kana da leburanci ka ba mu, mu ma aiki ka biya mu, mu ganka gobe da safe mu gaisa lafiya lafiya, ka wuce mu wuce. Mu tsarin mu kenan. Iyayenmu ba su koya mana tsaurin ido ba ko cin mutuncin mutum dan yana bakon mu, ba ma haka nan. Amma su haka suke. Wannan abin bai yiwuwa a shiru a kansa, dole a riƙa yin, ai ƙasa ce guda ɗaya. Ka duba yadda suka mamaye Abuja nan, ka duba nan yankin Maraba, Maraba Yanya, ka duba abin nan hanyar wuraren zuban nan, ko ina sun mamaye, ba ruwan kowa da su. To amma su baka isa ka zauna yankunan su ba. Nan nake gaya mana wani fa dan wilbaro ne ya yi fitsari nan wurin yankin zuba. Fitsari ya kama shi sai ya zo bayan shaguna kusa da inda gada ta hau sama. Ya aje wilbaro sai ya yi fitsari. Waɗannan inyamurai ko suka zo suka kama shi, me zai sa ya fitsari a gurin? Gaga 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 suka ce sai ya biya 20,000. Inda ya yi fitsari a Enugu ko a Anambra. Da ƙyar suka ce to ya kawo 10,000, doka ne ba a fitsari a nan. Wai inyamuri da ya baro kudu shi ya zo yana ce ma ɗan arewa ya yi fitsari ya ba shi 10,000. Ka duba renin wayo. To yaran wuraren zuban nan, yaran zuban nan yara ne malam masu kishin musulunci. Za a gansu suna yin aikin me ake cewa abin nan yan union din. Yaran nan suka zo suka taru, menene? Suka ce wannan yamurai nan garinku ne? Shi wanda ya fi tsarin nan arewa ne, yankinsa ne, ku yankin ku ne, ba zai ba da kokobo ba. Kuma mu sake jin kun faɗa haka sai mun yi maganin ku. Ai wani sai ka bullo mai ta bayan gida. Ai ka tanadi wawanka dan wawan wani. Idan ya maka wauta sai ka sako wawanka ya masa wauta, sai a dawo a yi magana ta masu hankali. Ana ganewa? Ka tanadi wawanka ka aje dan wawan wani, domin ran da wani zai sako wawansa ya maka wauta, to wannan rana ce ta wauta, kai ma sai ka saki naka wawan ya je ya masa wauta. Sai a ce to yanzu a dawo a yi magana ta masu hankali. Dama akwai masu hankali, to a zo a yi magana masu hankali. Ba muna ganewa? Shine abin da za a yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Idan sun ba da baya, da sun ba da baya sai su riƙa cizon yatsa saboda kin ku. Allah ya ce ku mutu da bakin cikin ku. Allah ya san abin da ke cikin zukata. In tamsaskum hasanatun, idan fada kuka je ko yaƙi ko wani wuri wani kyakkyawa ya same ku kuka yi nasara, tasuhum, abin na bata musu rai. Wa in tusibukum sayyi'atun, idan wani abu ya same ku mai muni, ya farahu biha, sai su ta farin ciki suna jin daɗi. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, amma duk wannan halin nasu, Allah ya ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmil umur. Haka ne ko?
La yadur.
Wato la yadurrukum kaiduhum shay'an, cutar wasu ba zai cutar da ku da komai ba. Cutar wasu ba za ta, wato ba za ta rage ku da komai ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit, Allah ta'ala yana sanar da abin da suke aikatawa. Wannan aya annahayu an ittikhadhi ghairi almu'minina bitana, an hana mu mu riki wanda ba mumini ba a matsayin abokin sirri. Mutum ya lalace yana musulmi ya kafa kamfani, a ce ma wai sakataransa arne ne, sakatariyarsa arniya ce, abokin sirrinsa arne ne. Kai, wannan akwai lalacewa. Kuma ba wanda ya fi wannan lalacewa a cikinmu kamar 'yan bokonmu. Wallahi akwai buƙatar 'yan bokonmu su gyara. To kaji, wani fa sai ka nemi izinin arne ka gan shi, kuma ɗan uwanka ne musulmi. Ya cika su. Haka suke, kuma wannan ita ce gaskiya. Ba daidai ba ne, kai ba ka da ɗan uwa, in bai iya ba baka koya mashi. Jama'a, muna gane wannan? Yana daga cikin kurakuranmu maida su. Yanzu ka je wajen 'yan majalisa, za ka samu ɗan majalisa arewa sakatarensa arne, ko ba ga ne? Ɗan majalisa ne na arewa, ɗan majalisa daga Kano ko daga Katsina ko daga Zamfara ko daga Sokoto, ɗan majalisa ne daga arewa amma sakatarensa arne. Ka gaya man ɗan majalisa arne wanda shi sakatarensa musulmi ne, in ka samu guda ɗaya ka gaya mu. Jama'a, muna ganewa? Kaga aje a dawo, babu yadda za a yi a ce al'amura suna tafiya a bauɗe kuma a yi shiru a haka. Dole ne mu gaya wa kanmu gaskiya, ko? Dole mu gaya wa kanmu gaskiya. ‘Yan boko, wallahi, wallahi, tunda la ilaha illallah ta haɗa mu, mu ne ‘yan uwanku. Ana ganewa? Ka ɗauki ɗan uwanka musulmi aiki, idan faɗa ya tashi ku yi faɗa. Wallahi ya fi ma alheri akan wanda zai durƙusa maka sa, amma ana shirya maka sharri da shi. A wajen durƙusawa zai iya kwanta ba flat ka taka wuyansa. Ha, mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Ya kamata a yi hankali, ya kamata a hankalta, ya dace a san abin da ake yi. Hani ne akan ka riƙi wanda ba musulmi ba. Allah ya hana bayansa muminai an ittikhadil munafiqina bitana, a riƙi munafukai abokan sirri, ay yattali'unahum ala asrarihim ko ala sara'irihim, ka riƙa gaya musu sirrin ka ba, wa ma yudmirunahu li adaihim, har ku riƙa faɗa musu shirin ku game da makiya. Wal munafiquna bi juhudihim wa taqatihim, munafikai da ƙoƙarin su da iya abin da suke iyawa, idan suka haɗa kai da kafirai, la ya'aluna al mu'minina khabalan, haba ba sa raga mu'mine banna, ay yas'auna fi mukhalafatihim, kullun ƙoƙari su saba mana. To kaji, mayaka suna yakan mu cikin gida. To kaji, yadurruhum bi kulli mumkinin, suna bin hanyar da ta samu wajen cutar da su. Eh, iya abin da za su iya. To kaji, duk abin da suke so, wato buƙata ne na ma yuharrijahum wa yashqa alaihim, duk abin da zai samu kunya so suke mu ji kunya. Allah ta'ala ya ce la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riƙe abokan sirri waɗanda ba ku ba, ai min gairikum, daga wajenku, min ahlil adyan, kada ku mai da wasu abokan wani addini su ne abokan sirrinku, min ahlil adyani, ma'abota addinai, adyan jam'u din, ma'abota addinai. A ce kai mutumin da ba addinin ku ɗaya ba shine abokin sirrinka, a'a. Kamar yadda nake faɗa, idan siyasa ta haɗa mu haɗu, ko ba haka ba, ku zo mu haɗu mu ci zaɓe, za mu ba ku kujeru kaza, ku ba mu kujeru kaza, za mu ba ku muƙami kaza, ku ba mu muƙami kaza. Kaga nan maslaha ce ta haɗa mu. Kana da buƙata na, ina da buƙatan ka. Kana da jama'an ka, ina da jama'a na. Ba laifi mu haɗu da su mu yi siyasa, ba laifi mu haɗu mu yi kasuwanci, su saya mu saya, ba laifi a haɗu a yi aiki, amma ba abokan sirrinmu ba ne. Duk abin da ya shafi ƙadiyyar mu ta cikin gida mu ta shafa. Shi yasa yau nake bakin cikin abin da musulmi suke yi, hada malamai. Wannan ya fito social media ya zagi wannan, an jima wancan ya fito ya zagi wancan, wancan ya fito ya ci mutuncin wancan, ya tona masa asiri. Hatta cikin 'yan siyasa, 'yan siyasan arewa da arewa sun fi cin mutuncin juna akan waɗancan. An lura? 'Yan siyasa 'yan arewa sun fi cin mutuncin juna. To kaji, ƙoƙari kowa yake yi Ya nuna gwamnan shi da ya gada ba na ƙwarai ba ne, a kai shi kotu. Ai wani irin tunani gare ku? Ku riƙa wa juna tsari. Ba ku da aiki, wannan ya fito tona asirin wannan, wannan ya fito ya ci mutuncin wannan. Kai wannan abu hada malamai, hada masu wa'azi. Wane yayi kaza, ai wane ma kaza ne, wane mutumin banza ne, kai wane ma na gano shi ma mutumin wofi ne. Wannan wace irin rayuwa ce? Mu koyi ragawa juna. To kaji, kada ku riƙi wanda ba addinin ku ɗaya ba. Wa bitanatur rajul hum khasatu ahlihi. In aka ce bitana, su ne mutanen da suke kurkusa da mutum. Allazina yattali'una ala dakhili asrari, wanda suke iya gano sirrinsa da abin da yake kullawa. Ai kaga annabi yana da mutane irin wannan. Akwai Huzaifatul Yamani. Huzaifa, annabi ya gaya mai wane da wane da wane, duk wane da wane duk munafikai ne. Mutum ɗaya ya nace, Umar ɗan Khattabi, ya ce don Allah Huzaifa, na haɗa ka da girman Allah, cikin munafukai da annabi ya gaya ma akwai sunana? Shi ba wani ya dame shi ba, shi dai ya samu ya yi mai, ya samu ya fita. Huzaifa ya ce wallahi kai ba munafiki ba ne, ba sunanka cikin munafukai. Haba, mutumin da in ya hau hanya shedan ma sai ya sauka ya canja layi. Umar dan Khattabi ya ce alhamdulillah, bai tambaya da waye da waye munafukan, a'a, ba dai ya tsallake ba, shi sai kama gaban shi. Don Allah bu in yanzu ne ba tambaya za ka kama yi ba da waye da waye, ba haka muke ba? Annabi ya gaya mai suwaye munafukai. Da ya gaya wa Umar, wasu ma suka zo, ni a akwai suna na? Ya ce a'a, in na ci gaba da faɗa za a zo kan munafikin, dole ce kai akwai sunanka, don haka kowa ya bata a haka. Yadda annabi ya bata a rufe, kowa ya bata a rufe. Amma shine sahibu sirrin nabi ma abocin sirrin manzan Allah.
sallallahu,
Mu duba mu gani fa, Anas dan Malik yana ɗan shekara 10 aka kawo shi aiki gidan manzan Allah. Wata rana annabi ya aike shi wata buƙata tashi. Mahaifiyarsa ta ga ya daɗe, ta ce aina kunta ya Anas? Ina ka shiga ne ya kai Anas? Ya ce kuntu fi hajatin li rasulillah. Na tafi wani aike, wata buƙata ta manzon Allah. Mahaifiyarsa ta ce wa ma hajatuhu? Mecece buƙatar annabin da ya aike ka? Kala sai ce innahu sirrun.
Allahu akbar.
Ya ce sirri ne. Yaro ɗan shekara 10 ya iya aje sirri, kai kuma ga hurhura, amma ka zo kana tona asirin gidanka, kana tona asirin unguwarku, kana tona asirin ƙabilarka. Ba saiti sai shekaru. Ba daidai ba ne. Yaro ƙarami ya ce innahu sirrun. Mahaifiyar nan ta ƙarfafe shi, ta ce na goyi bayan ka ɓoye sirrin manzon Allah. Kar ka gaya wa kowa sirrin annabi. Yaro ɗan shekara 10 ana iya yin gwamnati da shi, ana iya yin abubuwa na sirri. Shekara 10 wannan, in ya shekara 30 ya za a yi? Za a ga dattijo, za a ga matashin dattijo. Ya ce innahu sirru. Ta ce to ko ka riƙe sirrin manzon Allah. Shi yasa lokacin da Anas ya zo mutuwa, ya ce gani rayuwata ta zo ƙarshe, na kasance ni na fi kowa kusa da manzon Allah bayan iyalin gidansa. Idan annabi zai shiga bayi, ni zan ɗau buta in kai bakin bayi in aje mai, in ya zo ya ɗauka ya shiga. Idan na ina can ina jira, idan na hangi annabi ya fito in rugo in karɓi buta, idan sanda ce in riƙe, in shimfiɗa ne, ba abin da ke raba ni da annabi sai in ya shiga ɗakin matansa. Anas ɗan Malik ya ce wallahi za a koma filin alƙiyama na san sirrin annabi da matansa ba su sani ba. Za a koma taron alƙiyama, Anas ya ce na san sirrin manzan Allah wanda matansa ba su sani ba. Kai, Allah ya taimaki manzan Allah. Allah ya ba shi mutane a kusa da shi. Yadda Allah ya zaɓo annabi cikin annabawa fa, haka Allah ya tankaɗo, ya rairayo, ya ɗebo sahabbai na ƙwarai managarta ya tara za su yi aiki tare da shi. Babu wani generation da ya kai sahabbai nagarta, babu shi. Kibaruhum wa sigaruhum, manyansu da ƙananan su malam mutane ne masu nagarta. Idan aka ɗauko wannan sai ka ce a aje kawai a ɗauko wancan. Abubakar kafarsa ya sa maciji yana saran shi domin kada maciji ya samu dama ya sari manzon Allah. Sai a samu wani zindiki wanda ya lalace a yau ya ce Abubakar bai san annabi. Ila babanka ne yake san annabi. Ba ba haka ba? Yawa.
Babanka yake san annabi, Abubakar bai san annabi, shi yasa ya sa kafa shi maciji na ta tsara, sai dai annabi ya ga yana zufa, har zufa tana diga, maciji na ta cizon sa, amma kada ya cire kafa wani abu ya cutar da manzon Allah. Aka gama wannan, annabi ya addu'a, wannan ya wuce. Ana tafiya sai ya shiga gaban annabi. An jima sai ya ruga ya dawo bayan annabi. Shi me yasa kake aka ce zato na shine za a yi harbi ta gaba sai ya same ni maimakon ya same ka ya Rasulullah. Yaya sai za ka gaya ma wannan son annabi? Kai ka ma san annabin ne? Eh, baki kirin da kai kamar zunubi. Waɗanda ke suka sahabban nan za ka gansu baki kirin ba alamun rahama. Wai sahabbai bayan annabi ya rasu sun cuci annabi. Wallahi sahabbai sun riƙe gidan, sun riƙe mutuncin iyalin annabi har annabi ya koma ga Allah, har annabi ya bar duniya. Bayan ya bar duniya sahabbai sun ci gaba da kula da gidan manzon Allah. Babu sahabi ɗaya da ya ci mutuncin iyalan gidan manzon Allah, babu shi. Yawwa, ka je inda ake saitin ƙwaƙwalwa a saita ka, kwakwalwarka ta samu rashin lafiya. Yadda Allah ya zaɓi manzansa haka ya zaɓa mai abokan zama. Shi yasa Abubakar aka sa imaninsa a sikeli na mutanen duniya, imanin Abubakar zai rinjaye imanin mutanen duniya, hada Umar ciki. Idan aka sa imanin Umar a sikeli aka sa na mutanen duniya, in dai an cire na Abubakar, imanin Umar zai rinjaye imanin mutanen duniya, hada imanin Usmanu ciki. Idan aka sa imanin Usmanu a sikeli aka sa na mutanen duniya, imanin Usmanu zai rinjaye na mutanen duniya, hada imanin Aliyu ciki. Haka nan in aka sa na Aliyu, malam akwai mazaje a gaban manzon Allah. Ka je ka duba waɗanda suka ba annabi gudunmuwa. Yaƙi aka yi, aka ji wa annabi rauni, annabi sai an ɗauke shi a kafaɗa, jijjikinsa jini ne, yaƙi bai daɗi ba kamar yadda za mu ji nan gaba. Talhatu bin Ubaidillah idan ya ga kafirai sun wa annabi ƙawanya, dan annabin ake nema a kawo ƙarshen sa yau a huta, shi kaɗai sai ya tsalle ya rungumi kamar mutum 10 zuwa 20. Ai ta ɗauki ba daɗi ana bala'i, sai ya kifar da su gaba ɗaya, sai ya sake zuwa ya ɗau annabi ya sa a kafaɗarsa, sai ya ci gaba da hawa da annabi kan dutsen Uhudu. Idan ya sake ganin an taru an yi ƙawanya, maimakon ya bari a kawo kan annabin, shi sai ya tsalle ya faɗa musu domin annabi ya tsira. Kai ka zo baƙi ƙirin da kai kamar zunubi, wai ka ce wannan bai san annabi. Kai ka ma san annabi? Ka san waye manzon Allah? Ka san yadda suka ɗauki manzon Allah? Mutum nawa ne ya su ba da annabi ya rasu? Mutum nawa ne ya ruɗe daga cikin wanda suka ruɗe hada Umar? Ka duba imanin Umar, ya ruɗe ya shiga wani hali, ya zara takobi ya ce wani ya ce annabi ya mutu ya gani. Kamar Umar bai taɓa karatun Qur'ani ba. Ya ce duk wanda yake so kan shi ya riga shi zuwa ƙasa ya ce annabi ya mutu. Amma ka ce wai Umar bai san annabi, sai tsohonka shi ke san annabi. Ko ba haka ba? Yawwa, ka zo kana zagin mutane masu daraja. Idan mahaifinka kana jin zafi in an taɓa shi, to waɗannan shekara 1000 suka mutu da wani abu, ba wasa ake ba. Ko nan kusa ka taɓo ɗan Fodiyo ba mu jin daɗi, shekara 300 baya, bare shekara 1000 da wani abu. An koya wa yara rashin kunya, suna zagi gari, suna yawo gari da baƙar kariya, suna dukanta wai Aisha kenan, matan manzon Allah. Wato kai matan ubanka tana da mutunci ko? Amma matan manzon Allah ba ta da kima. Ba za mu yarda da wannan ba wallahi. Ba za mu taɓa yarda da wannan addinin ba. Kuma wallahi ba za mu daina yaƙar wannan abin ba iya ƙarfinmu. Duk mutumin da ya buɗe baki ya taɓa mutuncin ummuna Aisha, to wallahi bai sake mutunci a wurinmu har abada, sai dai in mun tabbatar ya tuba.
Gaskiya.
Bai yiwuwa a ce kai mahaifinka Allah ya zaɓo masa mata ta ƙwarai, amma ya zaɓo wa annabi matar da ba ta ƙwarai ba. Waɗanda suka ƙulla sharri munafukai suka jefi matan manzon Allah da alfasha. Allah ya sauke aya ɗaya bayan aya, aya 10, Allah ya wanke ta tas. Duk duniya sun yadda Aisha ba ta yi alfasha ba, sai 'yan shi'a kaɗai ne ba su yadda ba. Duk ayoyin nan da aka karanta ɗan shi'a bai yadda ba. Bai yadda ba. Shi yasa ba yadda za a yi kai musulunci kuma kai shi'a. Abu zai yiwu ba. Sai dai ka fita a musulunci ka shiga addinin shi'a. Yawwa, ko ka fita daga addinin shi'a ka shigo musulunci wannan namu. Mu musuluncin mu annabi Muhammadu ne manzonsa.
Sallallahu.
Khalifarsa Abubakar ne da Umar da Uthmanu.
Wayanda suka yi wahala da shi tun yana shi kadai. Ana ganewa? Tun annabi yana shi kadai suka yi ta wahala, aka yi ta ɗauki ba daɗi, ba abin da ba a yi musu ba. Sun sha yunwa tare da manzan Allah, sun sha ƙishirwa tare da manzan Allah, sun ba da dukiyarsu akan manzan Allah. Kai fa Abubakar sai da annabi ya ce ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abubakar. Annabi ya ce babu wanda dukiyarsa ta taimake ni na taimaki musuluncin nan na tagaza shi gaba kamar dukiyar Abubakar. Annabi ya ce babu wanda ya min alheri face na saka masa sai dai Abubakar, shi kan na bar shi da Allah ya saka mai. Idan ka ce ba ka san wannan ko ka taɓa mutuncin shi, ba ma ganin ka da mutunci, kai da banza duk ɗaya, babu ganin ka da mutunci. Da ka taɓa shi kawai sai ka ga hankalinmu ya tashi, saboda mun san annabi kake so ka kai gare shi, amma sai ka fara da abokinsa. Manufarka kenan. Duk mutumin da ya zo ya ce kai babanka mutumin kirki ne, abokanansa ne kawai mutanen banza. Eh, yawwa, ka taɓa jin wata Hausa abokin barawo? Eh? To ba za mu yadda da wannan ba. Ba wanda ya kai waɗannan nagarta. In dai kana ganin mutuncin tsohonka yana da daraja a gurinka, to waɗannan mutanen sun fi tsohonka daraja, sun fi kakanka daraja, sun fi kai kakanka ma ba ma guje ne, su suka kawo musulunci suka musuluntar da shi. A gaya maka inda abin ya fara, ko ba haka ba? Ina muka samu musuluncin nan? In ba dan su ba da muna musulunci? Annabi ya rasu ya bar musuluncin nan bai wuce yankin Larabawa ba. Annabi ya koma ga Allah, musulunci bai wuce yankin Larabawa ba. Waɗannan dai da ake so a ci mutunci, su suka kai musuluncin nan China, su suka kai shi duk inda ka sani a duniya, har Turai sai da suka je. Kai ɗaya daga cikin sahabbai, ina jin Yazidu ne abin nan ko Muawiya dan Abu Sufyan, bayan ya kai musuluncin nan ƙarshen teku, daga teku sai ƙarshen duniya, sai ce wallahi law a'lamu anna wara al-bihari, da na san bayan tekun nan akwai wani gari, ya ce la khuttu hadha al-bahr, ya ce wallahi da na tsaga tekun nan naje na kai musulunci. Ka duba aikin da bayan Allah nan suka yi. Da yanzu fa arna ne mu, ko ba haka ba? In ba dan darajar wa'azin su ba da karanta, yanzu menene mu? Da arna ne mu. Su zo su ba mu musulunci, mu iya la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mu iya sallah, mu gane Allah, wai kuma sai mu koma babu abun cin mutunci sai su.
Ƙwarai.
Akwai hankali a wannan? Kuma wai sai a fake wai mu ne masu son iyalan gidan manzon Allah. Wallahi duk wanda kaje ya ce yana son iyalan gidan manzon Allah amma baya son sahabbai, wallahi makaryaci ne. Duk wanda ya ce maka yana son iyalin gidan annabi amma baya son abokan annabi da aminansa, wallahi makaryaci ne. Yana so ne ya fake da waɗannan ya ci mutuncin wa waɗannan. Yasa ba mu daga kafa, kuma ba za mu daga kafa ba. Duk abin da ka zo da shi muna nan muna kallon ka. Mu dai abin da muka sani, iyayenmu da suka koya mana karatun allo, mu mun san sun fi mu daraja, kuma muna kallon su a matsayin da suka fi mu imani. Mutum ya kafa buzu kullum ya karantar da Qur'ani, ya kafa buzu ya karantar da littafin Allah, mu muna ganin sun fi mu imani, sun fi mu daraja. Ba ma ganin mun fi malaman mu daraja, ba mu taɓa ganin haka ba wallahi. Shi yasa har gobe ina faɗin wannan, malamanmu na tsangaya masu karantar da karatun allo ba wanda zai biya su sai Allah. Malaman da suke karantar da littafin Allah a tsangayu daban-daban ba mai biyan su sai Allah. Kuma mutane ne masu daraja, mutane ne masu kima, dalilin su Allah ya kiyaye Alƙur'ani. Idan Allah ya hore ma kana da arziki, kana so ka taimaki Qur'ani, ka taimaki malaman nan na allo na tsangaya, ka gina musu tsangaya, ka ba su abinci ko kai musu abin da za ka yi tsangayar ta ɗore a ci gaba da karanta Qur'ani. Abin da mu ba mu yarda da shi ba shine bara. Har kullum muna faɗan matsayinmu, ba mu yarda a ce an sha ruwa yaro yana yawo da roba yana cewa a taimakai da abincin da zai sha ruwa ba. Mu ba mu yarda da wannan ba. Tunda yana da iyaye da suka haife shi, kuma su Allah ya ɗora ma ɗaukar nauyinsa.
Ƙwarai.
Wannan ba mu yarda da shi ba, musamman lura da yanayin zamani. Amma tsangaya kai baka isa ka soki tsangaya ba. A'a, tsangaya ita ce ƙarshen karatun Ƙur'ani, ko da ko a cikin karatun akwai kurakuran tajwidi, amma dai ai babu kamar tsangayar. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka duk wanda ya musulunci ya riga mu, ya yi abun ƙwarai, tsakaninmu da shi sai addu'a da mai da fata alheri. Jama'a muna gane wannan? Sannan kuma da yin taka tsantsan da abin da Allah ya faɗa game da wani. Allah ka gyara zuciyarmu. Waɗannan mutane Allah ta'ala ya ce ba sa raga muku ɓanna.
Shine mai wannan tafsiri ya kawo wato hadithin da ke cikin littafin Sahihul Bukhari. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma ba'atha Allahu min nabiyyin wa mastakhlafa min khalifatin illa kanat lahu bitanatan. Allah bai taba turo wani annabi ba ko wani khalifa face yana da wato abokai guda biyu. Bitanatun ta'muruhu bil khairi wa tahudduhu alayhi. Bitana dake umartansa da alkhairi tana kwadaitar da shi akai. Wa bitanatun ta'muruhu bisu'i. Da gefen da ke umartarsa da mummuna yana kuma kwadaitar da shi akan mummuna. Wal ma'sumu, duk wanda ka gani Allah ya tsare shi to shine man asamahu Allah. Duk wanda kaga baya aikata abin nan sabo, Allah ne ya tsare shi. Yawa karka ce ai malami kaza ya aikata kaza, to ina ruwanka? Dama ce maka akai malamin annabi ne? Mutum ɗaya ne baya laifi, shine Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Amma daga ba shi ba kowa aka bi tarihi sai an ga tuntubansa, domin likulli hisanin kabwa, kowane doki yana da ranar da yake tuntubi. Babu wanda baya kuskure. Kar ka zo ka ɗauko kuskuren wani sahabi ka zo ka abin nan. Umar ɗan Khattabi ya sha yin magana ya ba annabi shawara ba ɗauka ba, Alƙur'ani ya sauka ya goyi bayan maganar Umar. Amma haka bai hana Umar kuskure ba. Wata rana kawai ya hau minbari, daɗin magana ya ce kai, daga yau na hana ku sa sadaki mai tsada, ku daina sa sadakin aure mai tsada. Shi Umar akwai tausayi. Wata mata cikin wanda suka zo sallah, liman ne fa khalifa, ta miƙe ta ce ya kai Umar ɗan Khattabi, ayu dina Allahu wa tahrimana, kai kuma kai nan Allah ya bamu dama a bamu kuɗi da dama mai yawa, kai kuma kana hana mu kai awwa bayan Allah ya bamu. Sai ce ya haƙuri, mutane sun fi Umar fahimtar musulunci. Ya ce ya haƙuri, yawwa bai amfani da wata kujera ba, kawai ya yi kuskure kawai. Mace kuma ta tashi ta gyara mashi, kuma ya sauka. Idan za a kawo wannan kurakura ai suna da yawa, kuma ta fi shi gaskiya. Wa ataitum ihdahunna qintara, qintara shine tarin dukiya. Dan haka aure ko da ya kai biliyan 100 bai tsada ba. Eh, an ga da hali ne aka biya. An fahimta ai? Yawwa, na daura aure ran nan ni na bada sallah, daura auren wasu bare bari. Aka zo aka kawo wasu sisin gwal na zinari. Na ce to amma za mu ce sadaki sisin gwal ko ya za a yi? Ko a ɗan faɗa mana wasu kuɗi a yi ma abin kima sai mu faɗi cewa sadaki kaza. Aƙalla dai mun samu wani abin da za mu faɗa. Sai ana ta barbarci. Ka san masu jin bare bari ba su da ƴan kaɗan ne cikin mutane masu jin yaren bare bari. Ana ta yi wannan kwas kwas. Sai can aka ce to malam dai a ce miliyan 10. Na ce iye, wai wannan ma kawai sun ɗan faɗa ne. Na ce wannan a sadaki suka ce eh. Ce to kun ga bare bari shi yasa muka baku da ƴaƴan a wannan a wala miliyan 10 ana ba da sadaki 50,000, 100,000. NCC aka kawo na gwal ga su nan tattare, ashe kai babban magana ake. To kaga yanzu kuma sun yi maganin mutane da wuya mutum ya saki irin wannan auren, ko an kuntata mai kawai dole ya je sha ruwan sanyi ya haƙuri. Auren bare bari bare bari da shuwa kamar mafi yawa sukan zo wajen ɗaura aure ana kawo wannan sisin gwal. Ana ganewa mutane ne masu alkhairi, suna cikin ƙabilar da suke girmama aure kuma suna daraja mace. An lura da wannan? Bare bari suna girmama aure kuma suna daraja mace, domin mutum ya san abin da yayi wajen aure dole ne ya kiyaye. Ita kuma mace an aure ta za ga ta zama macen da gaske. Eh, za ta iya zama maka 4 in 1, amma ka ji jiki kafin ka same ta, amma kuma za ta yi maka abubuwa. To Allah ya taimake mu. So ala ayi hal kaga Umar dan Khattabi, me nake so in kawo? Umar ya faɗi maganan da mace ta mashi gyara, shine Umar yana kuskure. An gane maganan? Abubakar yana kuskure, Uthman yana kuskure, ba wanda baya kuskure. Wal ma'sumu man asamahu Allah. Eh, kararre shine wanda Allah ya kare shi. Muna roƙon Allah ya kare mu da karewarsa.
Amin.
Tabbas wata rana an ce ma Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, inna hahuna gulaman min ahli al-hira hafizun katibun. Ga wani yaro nan matashi mutanen Hira can ƙasar Iraki, yaro ne masani, ya iya rubutu sosai. Falawutta kastahu katiban, me yasa ba za ka ɗauke shi sakatare ba? Qala sai ya ce laqad ittakhastu idhan bitanatan min dunil mu'minina. Kenan na riƙe abokin shawara na bar mu'minai.
A wata riwaya ya ce la uqarribuhum idza abadahum Allah, ya ce wallahi ban kusanto da mutumin da Allah ya nisa shi. Umar ya ki ɗaukar shi, ya iya amma bai ɗauke shi ba. Amma kai yau kana ɗan majalisa daga arewa, wai duk babu yaron da ya karatu sai 'ya'yan wa'ancan. Wannan lalacewa ce, wallahi lalacewa ce. Wata ma ta shigo ofishinka rabin cinyarta a waje, duk zunubin da ake samu a ofishin yana cikin account ɗinka distinguish. Da san haka ba kai ka kawo ta ba, ta zo ta buɗe cinyoyi cikin mutane. Kai baka da wani wanda za ka kawo, kuma dole namiji baya sakatare sai mace, wai dole sai ka aje wani abin da zai jawo hankalin maza. Mu fa saboda lalacewa, ko magana za a yi maka a waya ce kuɗin ka ya ƙare sai ka ji mace. Cha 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 cha. Ba haka ake yi ba? Muryar mace za ka ji. Daɗin Saudiya kenan. Kawai za ka ji muryar namiji ne, ko bata ma daɗi ba kawai ka karɓa ko? Hadha al-khat mashghul ko hadha namiji za ka jira. Amma mu nan fa wai sai a sa maka muryar mace. Kai, ana mana abin da ga dama, Allah ya ƙwace mu.
Amin.
Ya kuma gyara zuciyar mu.
Amin.
Don haka Allah ta'ala yake cewa qad badatil baghdha'u min afwahihim, haqiqa kiyayya ta bayyana daga ainihin bakunan su, wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da ainihin zukatan suka ɓoye shine abin da yake ainihin mafi girma. To ƴan uwa, kasancewar akwai wani uzuri ta tare da ni, insha Allah za mu tsaya a wannan gaba. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe sai mu dora inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu tambayoyi za mu ba su haƙuri saboda kusan lokacin da ya kamata ce an isa yayi. So malam sai a mana
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم